بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah sabbata kan manzon tsira kuma fiyayyen halittan Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi imani da shi zuwa ranar tashin kiyama, Allah ya sanya mu a cikin su. To bayan haka muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya kama wannan lokaci da dai wannan rana, a wannan rana da dai wannan lokaci da muke karatu, muke tsokaci cikin littafin nan muhimmi wadda yake hannun 'ya'yanmu suke karanta, mu ma kuma muke zuwa da shi gaban malamai muke karantawa, littafin Arba'un Hadis, wadda muke bayani akan watan girman darajan hadisan da suke ciki, ko mai da hankali mu ƙara dagewa da karanta su da kuma aiki da su, ko muke tsokaci cikin hadisan, watan balagar da hadisan suka kunsa, balagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wadda malamai suka ce hadisai uku daga ciki ma watan sun ƙunshi abinda manya-manyan littafai suka watan taro suka zo da shi saboda balagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa iyayenmu da matanmu, ya gafarta mu ne maza da mata. Allah ya gafarta ma sauraro. Kuma wannan gidan talabijin na TV3 muna addu'a Allah ya ƙara masa albarka, wanda ya samar da shi Allah ya saka masa alkhairi. Muna roƙo Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, shigar da mu aljanna fi da rahmat, sai tsiratar da mu gabarin azaba. Ya ku yan uwa musulmai, satin da ya wuce mun yi bayani akan wato muhimmancin balaga da kuma sirri da ke ciki, na cewa in aka san ilimin balaga, daga cikin amfaninsa ana iya ƙara sanin mu'ujizar da ke cikin Alƙur'ani mai girma, wadda Ƙur'ani ya ƙunshi dukkan fasaha da balagar, wadda ba wani wadda zai iya kamammanta fasaha da balaga da ke cikin Alƙur'ani. Wani ɗan adam bai isa ba, ba wani wadda ya isa ya kamamanta. Shi yasa ma Allah maɗaukakin sarki ya tahaddiyat wa kafirai mushrikai, ya ce ko da sura ɗaya su zo da ita kwatankwacin surar da suke cikin Alƙur'ani. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, fa in lam taf'alu walan taf'alu. Dan kuma ba su aikata ba, to walan taf'alu, har abada ba za su iya aikata ba, kuma ba su zo da shi din ba, kuma ba za su iya zuwa da shi ba, saboda Qur'ani shine ƙoƙolin balaga da fasaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine ƙoƙolin wanda Allah ya sanar da shi fasaha da balagar. Da haka muna fahimtar haka a cikin hadisansa. Muna ganin hadisi guda za a ɗauki tsawon littattafai ana ta wallafawa, ana ta rubutawa, saboda bayanan da hadisi guda ya kunsa, ko kalma ɗaya ko kalma biyu cikin karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka yau ma za mu ci gaba, amma tabbas mu ƙara ganowa haƙiƙa laqad iktara Allahu azza wa jal nabiyahu wa iktara lahu afsahil lughat. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zaɓa wa annabi sallallahu alaihi wasallama mafi fasahar luga, wa afdaliha, mafi falalar luga, harshen larabci kenan. Ta haka ƙala sallallahu alaihi wasallama: ana afsahul arab bai da anni min Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce tabbas in aka tara larabawa gabaki ɗaya daga farko har ƙarshe, har ma sauran mutane, dama larabawa su ne fasihai, sauran mutane ajamawa ne, ya ce shi ne wanda ya fi kowa watan iya fasaha. Kuma shi ɗin nan Bakureshi ne. Da haka fasahar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ita ce fasaha ta kolin koli ga baki ɗaya. Wa kana afsahul arab, shine mafi fasaha ga baki ɗaya cikin Larabawa, lisanan wa azabaha nutqan wa asdahum lafaza, shine wato mafi fiyayye wajen fasaha a cikinsu, kuma lafazinsa ya fi kowane lafazi daɗi sallallahu alaihi wasallam. Maganarsa kuma ta fi kowace magana daidai. Wa abyanuhum lahaja, kuma shine wadda lahajarsa ta fi sauran lahaja gabaki ɗaya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa aqawahum hujja, kuma hujjarsa ta fi tsayuwa akan kowace hujja. Wa arafahum bi mawaqil khitab, ya fi kowa sanin wajen tsaida magana. Wa ahadahum ila tariqin aw ila siratil mustaqim, shi kuma yafi kowa sanin hanyar da tafi kowace hanya miƙuwa da daidai. Ta'ayidan ilahiyya, shi shiryarwa ne da daidaitarwa ta Allah maɗaukakin sarki. Wa lutfan samawiyan, kuma tausasawa ne wanda yake daga sama. Wa inayatar rabbaniyyar, kulawa ce ta Ubangiji ta Allah maɗaukakin sarki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah ne ya kula da shi, Allah ne ya bashi. Wa ri'ayatar ruhaniyyar, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya kiyaye ruhinsa. Hatta laqad qal, har dai wato tabbas Sayyidina Ali, wadda kani yake wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi tunda dan baffansa ne, yana cewa ma annabi sallallahu alaihi wasallama hina sami'ahu yuqatib wafda bani Nahad, lokacin da ya ji watan annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani wasu baki da suka zo daga Bani Nahad. Naga kaman ana nuna cewa lokaci ya kawo watan jiki, kuma gashi muna bayanin irin fasahar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muna bayani irin balagan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, don saboda mu fahimci hadisansa a cikin bayani kan fasaharsa da balagarsa zai sa mu fahimci hadisansa, mu yi ƙoƙarin karanta su, mu yi ƙoƙarin sa su a cikin aiki, mu yi ƙoƙarin kuma ɗabbaƙa hukunce-hukuncen da hadisan suka zo da shi. Kuma gashi ana nuna min cewa lokaci ya kawo jiki, ya dace kuma wato na tsaya nan. Nake kira gare mu cewa mu ƙara girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara girmama alƙur'ani mai girma, mu ƙara girmama hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu yi aiki da ƙur'ani, mu yi aiki da hadisai, mu yi aiki da fasarar magabata cikin ƙur'ani da hadisai. Insha Allahu za mu kai gaci. Insha Allah in muka yi dan Allah, muka ikilasi, Allah zai karɓi aikin mu. Insha Allah Allah zai mana gafara. Insha Allah Allah zai shigar da mu aljanna. Insha Allah Allah zai tsiratar da mu ga barin azaba. Insha Allah Allah zai ba mu zaman lafiya. Insha Allah Allah madaukin sarki zai kara mana arziki. Muna roƙo Allah ya kara mana arziki, Allah ya kara mana zaman lafiya cikin ƙasashen mu na musulmai a duniya gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya kara mana arziki. Damuwoyin da suke cikin ƙasashen mu gabaki ɗaya muna roƙo Allah madaukakin sarki ya yi mana. Allah maɗaukakin sarki muna roƙonka, muna ƙanƙanta kai, ka shigar da mu aljanna, ka nisantar da mu gabarin azaba. Nan ya dace zan tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.